Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In Allah ya kai mu wannan Laraba mai zuwa, wato 18 ga watan March shekara ta 2026, shi ne daidai da 29 ga watan Ramadan shekara ta 1447, kuma shi ne ranar da ya kamata a fita a nemi jinjirin watan Shawwal, wanda wannan shi ne sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi iznillah za a samu samuwan jinjirin wata ko kuma haihuwan jinjirin wata, wanda malaman ilimin falaki ke ce ma, malaman fiqhu ke ce ma al-iqtiran. Za a same shi a ranar 19 ga watan March da ƙarfe 2 da minti 23 na dare a Najeriya. Wato yana nufin ranar 19 ga watan March, ranar Alhamis kenan, kafin asuba cikin dare za a samu al-iqtiran na jinjirin watan Shawwal. Wannan yana nunawa cewa a ranar 29 ko da yammacin 29 ga watan Ramadan, wanda yake daidai da 18 ga watan March shekara ta 2026, ba a ma samu haihuwan jinjirin watan ba da faɗuwar rana a Najeriya. Sannan tsohon watan zai riga rana faɗuwa a Najeriya. So a lokacin da za a fita neman jinjirin wata bayan faɗuwar rana, ranar 29 ga watan Ramadan, zai kasance watan baya ma sama, so ba za a iya ganin shi ba. Wannan kuma a bisa ga bayanan da muka yi na baya na shigan watan Ramadan, yana nuna cewa tashi da azumi da aka yi da shi ranar Laraba 18 ga watan Fabrairu shi ya kawo wannan dalilin da ya sa a ranar 29 ma ake ganin babu watan a sama lokacin da za a neme shi. To kuma ba ma Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya babu watan a kusan ko'ina. Ƙasashen kuma da za su samu watan wanda suke yammacin mu, awowin shi bai kai da za a iya ganin shi ba. To bisa ga wannan dalilin shi yasa tun a kwanakin baya muka ce in an tashi da azumi ranar Laraba 18 ga watan Fabrairu, to zai zama dole sai an cika watan Ramadan na shekara ta 1447, sai an cika kwana 30. Kashegari in an cika, in ba samu ganin watan ba, ranar Alhamis 19 ga watan March da faɗuwar rana, watan zai kasance yana sama da awa 16 a Najeriya. Kuma a nan shi ne zai ƙara tabbatar mana da cewa bai kamata, kamar yadda muka yi magana ilimin falaki, a tashi da azumi a ranar 18 ga watan Fabrairu Laraba da aka tashi da shi ba. Domin ko ranar 30 ga watan Ramadan da faɗuwar rana a Najeriya ba za a iya ganin watan da ido ba, sai da na'ura. Kuma mutane in suna da lokaci za su iya fita su nemi jinjirin watan don su tabbatar da maganan da muke. So ranar 30 ma, ko da an cika azumin 30, ganin shi ba zai yiwu cikin sauƙi ba. Wanda yawanci ko azumi in an shiga 20 in ga wata, in dai gani ne na zahiri na ido ranar 29, to wata mai zuwa in ba iya ganin shi 29 ba, to cikin sauƙi ranar 30 za a iya ganin shi. To amma wannan watan zai zama ranar 30 ma ba za a iya ganin shi ba da ido sai da na'ura. Watan kuma zai faɗi ne bayan faɗuwar rana da kusan minti 30 a yanki daban-daban na Najeriya, wato ranar Alhamis 19 ga watan March kenan, wanda zai yi daidai da 30 ga watan Ramadan in an cika azumi 30. Domin yadda muka yi bayani, a ranar 29 ma babu watan a sama, kuma ba ma riga an haifi jinjirin watan ba, ballantana iya ganin shi. Allahu a'lam. To in an cika 30, ranar Juma'a, ranar sallah kenan, 1 ga watan Shawwal, wanda yake daidai da 20 ga watan March, to ranar cikin sauƙi in dai ba hazo ko hadari, ko ina za a iya ganin jinjirin watan in Allah ya yarda. Domin wata ba zai faɗi ba sai bayan faɗuwar rana Da kusan awa 1 da minti 24 ko sama da awa 1 da minti 20 a yanki daban-daban na Najeriya bi'iznillah. A taƙaice, wannan shine jawabi da bayani na samuwan jinjirin wata da yiwuwan ganin jinjirin watan Shawwal na shekara ta 1447, Allahu a'lam. Kuma kamar yadda muka saba faɗi, wannan ilimi na ilimin falaki ba wani sabon abu ba ne. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya ba da daman da za a iya samun wannan ilimin, domin ana iya lissafa tafiyan rana da tafiyan wata. Tafiyan rana ana lissafa shi, da shi ake iya fitar da kalandun lokutan sallah, a ce ga lokacin da rana zai yi ishraq, ga lokacin da rana kuma zai faɗi. Duk wannan Allah ya ba da izinin da za a iya. Kuma shi Allah ya ba da izinin da ake gane tafiyan wata, shi sa ake gane lokacin da wata zai yi kusufi ko lokacin da rana zai yi kusufi. Kama a Suratul Rahman da kullum muke faɗi, Allah ya ce aya ta 5, "Ash-shamsu wal qamaru bi husban", wato rana da wata suna tafiya akan lissafi ne. To wannan lissafin ake amfani da shi domin Allah ya ba da ikon da za a iya gane daidai tafiyansu. Allah ya sa mu dace, amin. Ai sallah lafiya.